إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗawainiyar kawo muku. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya saka mashi da mafificin alkhairi. Allah ya mazu da dukiyar shi albarka, ya mazuri'ar shi albarka, ya sanya ladan a cikin mizanin hasanat ɗin shi. Alhamdulillah, shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake gayyato muku malamai waɗanda suke zuwa wannan fili namu mai albarka su karantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, ko kuma su karantar da mu abin da bamu sani ba, domin mu samu dacewa a duniyar mu da lahirar mu. To yau ma kamar kowace alkamis ta ƙarshen mako, kamar kowace alkamis ta ƙarshen wata, 29 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ita ce ta daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2022. Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da yardarsa ya azurta mu da dawowa wannan majalisi domin mu ci gaba da sauraron karatuttukan da ake gabatarwa a wannan fili namu mai tarin albarka. Alhamdulillah, kuma Allah subhanahu wata'ala ya mana gamnakatar a wannan shiri namu mai albarka, inda muka samu baƙoncin malamarmu, malama mai albarka, wato ita ce Malama Binta Umar Musa. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, ahlan wa sahlan wa marhaban biki.
Shukran.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, Malama Binta Umar Musa ita ce wacce za ta yi mana karatu a wannan majalisi namu mai albarka. Kuma maudu'in da malama za ta yi mana karatu a kan shi shine rainon imani. Alhamdulillah, Malama Binta Umar Musa ba baƙuwa ba ce a wannan shiri namu mai albarka. Malama ta saba shigowa wannan shiri tana gabatar da karatuttuka a cikin wannan shiri. Kuma malama shugaba ce a cikin wata makaranta da take nan garin Kaduna a anguwar Sunusi, makarantar da ake ce mata Khulafa'ur Rashidin, wanda wannan makaranta ita ce Malama Binta Umar Musa take shugabancin makarantar. Don haka ma aka yi ma malama laƙabi da Khulafa'u, don inda zaka ce Malama Binta Umar Musa kai tsaye baka kira Khulafa'un ba, ba za a fahimta ba. Sannan malama shugaba ce ta da'awa a ƙungiya mu ta mai albarka ta Nisa'us Sunna ta Kaduna South. Sannan har ila yau dai malama ita ce babban mai ba da shawara a shugabar ƙungiya ta ƙasa ta Nisa'us Sunna a ɓangaren da'awa, wato Malama Rabi'atu Baba Zaria. Sannan har ila yau dai malamar tamu shugaba ce da a wata ƙungiya wadda ake ce mata At-Ta'awun Alal Birri wat Taqwa. Malama ita ce ke jagorantar wannan ƙungiya. Malama, muna miki fatan alkhairi, muna miki barka da zuwa. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suka ji na ambata cewa malama za ta yi mana karatu ne akan rainon imani. Na san masu sauraron mu za su ce, to shi imanin ma har rainon shi ake yi? Kwarai kuwa, domin shi imani yana raguwa yana ƙaruwa. Don haka malama za ta yi mana bayani akan yadda za ka reni imaninka kai ya ragu ya ƙaru. Sannan malama za ta yi mana bayani akan ke uwa yadda za ki reni imaninki ya kasance ya ƙaru. Sannan a matsayinka kai ma na mahaifi, duka malama za ta yi mana bayani akan yadda imaninka zai ƙaru. Sannan kuma duka malama za ta tattara abin ta yi mana bayani a matsayinki na uwa, a matsayinka na mahaifi, yaya za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu akan su raini imaninsu yadda imanin nasu zai ƙaru ba zai gushe ba. Don haka waɗanda suke tare da mu, waɗanda za su bibiye mu a shafinmu na Facebook, za su Insha Ar-Rahman za su same mu a pejin mu na Malam Muktar Ishaq Abdulmumin, za su kalle mu kai tsaye insha Ar-Rahman. Malama, ina miki fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya bada dacewa, Allah ya tsare harshen ki daga kuskure, Allah ya baki ikon faɗin daidai, mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya bamu ikon sauraro. Bismillah, malama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ba mu ikon zama a wannan majalisi mai albarka. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon faɗin daidai.
Amin.
Ya kare mu da zamiya da tuntuɓen harshe.
Amin ya Rahman.
A malama, kin kawo maudu'i mai girman gaske, abin da ya shafi imani.
Na'am.
Domin imani shine ƙashin bayan dukkan wani alkhairi da mutum zai samu duniya da lahira. Rayuwa ba ta yin kyau, ba ta inganta ga dukkan wani bawa na Allah sai ya kasance mai imani.
Haka.
Idan kika samu wato ni'ima ta imani,
Na'am.
imaninki ya girmama, ya kambama, ya ƙarfafa, sai Allah ya azurta ki da wata irin rayuwa mai daɗi, rayuwa ta aminci.
Na'am.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce, man amila salihan, wanda ya yi nagartaccen aiki, wanda ya aiki aiki na ƙwarai, wa huwa mu'min, alhali yana mumini, min zakarin, na daga namiji, aw unsa, ko mace, wanda ya kyakkyawan aiki na daga namiji ko mace, aikin kuma ya zama nagartacce, yana mumini, Allah ya ce za mu ba shi rayuwa, rayuwa wadda yake tayyiba, rayuwa ta jin daɗi.
Na'am. Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma za mu sakanta masa da sakamakon aikinsa fiye da mafi kyawu, wato mafi kyawun abin da ya aikata.
Allahu akbar.
Da wannan, ‘yan uwa, imani babban al'amari ne. A malama ta ce za mu yi magana ne akan wato rainon imani, shi imanin yadda za a raine shi.
Na'am.
To imani, ‘yan uwa, wato asalin imani shine shigar bawa musulunci, ko kuma ya wayi gari ya samu kanshi a cikin addinin musulunci. Kuma da imani ne, ‘yan uwa, sai da imani ake lura da sauran ayyukan da bawa yake aikatawa. Domin duk wani aiki da bawa zai yi, komai kyan shi, matuƙar ya yi shi ba da imani da Allah ba, to wannan aiki nashi zai zama ka haba'an mansura.
Na'am. Subhanallah.
Zai zama kamar wata ƙura ce wadda take abar watsarwa.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye mu.
Amin ya Rahman.
'Yan uwa, da imani ne ake samun kyawun zuciya, ko kuma da rashin imani ake samun ɓacin zuciya da gurɓatarta. Kyakkyawan aiki gyararre yakan samu ne daga kyakkyawar zuciya gyararriya. Haka mummunan aiki yakan samu ne daga mummunan zuciya wadda ta ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ala inna fil jasadi mudghatan, idha salahat salahal jasadu kulluh, wa idha fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalb."
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai a cikin jiki akwai wata tsoka. Wannan tsokar idan ta gyaru, to dukkan jikin ya gyaru.
Na'am.
Ita kuma wannan tsoka idan ta ɓaci, to dukkan jikin ya lalace.
Na'am.
Wace tsoka ce wannan? Annabi ya ce ita ce zuciya.
Allahu akbar.
Idan zuciya ta gyaru ta kyau, to ayyuka za su gyaru. Idan zuciya ta gurɓata ta ɓaci, to ayyuka za su lalace.
Na'am.
Allah ka kare mu da lalacewar ayyuka.
Amin ya Rahman.
Imani, 'yan uwa, shine cikar kamala na bawa na Allah. Kuma da imani ne Allah yake ɗaukaka darajojin bawa. Sai da imani bawa yake samun ɗaukakuwar darajarsa a duniya da lahira. Kuma imani shine sabab, shine dalili, shine hanya na samun dukkan wani alkhairi ga bawa. Alkhairin nan na kusa ne ko na nesa. Idan bawa na Allah ya zama ba shi da imani, to babu wani alkhairi da zai iya samu cikakke daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ko da shi musulmi ne, malama?
Ko da shi musulmi ne, matuƙar zuciyarsa babu imani, to an samu matsala. Allah ya kiyaye mu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sabab, ya sa dalili, ya sa hanya ga dukkan, wato hanyar da mutum zai bi ga dukkan wani abu da yake nema. Duk abin da bawa yake nema, to akwai hanyar da aka sa mishi wanda zai bi wannan hanyar ya samu wannan abu. Idan ya bi wannan hanya da aka sa mishi, ita ce za ta kai shi ga samun abin da yake nema. Shi kuwa imani, to mu sani 'yan uwa, shine mafi girman abin nema a gurin dukkan wani bawa na Allah musulmi. Shine mafi muhimmanci mu same shi akan dukkan wani abin da muke nema. Allah ta'ala ya datar da mu. Imani, 'yan uwa, wani abu ne wanda da shi ne mutum yake samun shiga aljanna. Imani shi ne gaskatawar zuciya. Zuciya ta karɓa ta kuma gaskata. Zuciya ta gaskata dukkan wani abu da ya ratayu da addinin Musulunci, na magana ne ko na aiki. Imani ƙudurcewa ne a cikin zuciya, mutum ya ƙudurce abu a cikin zuciya, abin da ya imani da shi. Imani da Allah, ka ƙudurce shi a cikin zuciyarka. Bayan kin ƙudurce imani da Allah a zuciyarki da duka rukunan imanin nan, sannan sai harshenki ya furta. Idan harshe ya furta, sai kuma gaɓɓai su yi aiki.
Wato ko zuciya ta ƙudurce, malama, sai
Ko zuciya ta ƙudurta, sai harshe ya amsa. Za mu ɗauki abin insha Allahu gwargwadon hali, ɗaya bayan ɗaya.
Allah ya bada iko.
Imani muka ce ƙudurcewa ne a cikin zuciya. Me za ka ƙudurce da shi? Ka ƙudurce da rukunan nan guda shida. Wanda rukunan nan guda shida, 'yan uwa, su ne ginshiƙin imani. Rukunan shida su ne ginshiƙin imani. Rukuni na farko shine al'imanu billahi. Yin imani da Allah. Kaɗaita Allah da rububiyarsa, kaɗaita Allah da uluhiyarsa, kaɗaita Allah da asma'ihi wa sifatihi. Wannan kenan. Ki ƙudurce wannan a cikin zuciyarki, ki tabbatar da wannan a cikin zuciyarki. Abu na biyu, rukuni na biyu shine yin imani da mala'ikun Allah.
Mala'ikun Allah ɗin nan wasu halittu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su, kuma ya halicce su daga haske. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah waɗannan halittu mala'iku, kuma suna bin Allah, suna aikata abin da Allah ya umarce su su aikata. Ki ƙudurce da sanin cewa mala'ikun nan la ya'kuluna wa la yashrabuna wa la yanamuna wa la yatanakahuna. Wa'annan mala'iku ki san cewa ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa aure. Don haka ma ba a siffanta su da cewa maza ne ko mata ne.
Su mala'iku.
Su mala'iku hum ibadu rahman, bayi ne na Allah.
Su namiji ba ne ko
Ba namiji ba ne, ba mace ba ne, bayi ne na Allah wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su, kuma suke bin umarnin Allah, kuma ba sa saba wa Allah. Ki ƙudurce wannan a cikin zuciyarki. Rukuni na nawa kenan? Na biyu. Daga cikin rukunan nan shida, rukuni na uku wanda zaki ƙudurce a cikin zuciyarki domin imanin naki ya tsayu ya kammala, shine yin imani da littattafan Allah wanda ake ce musu kutubus samawiyya. Ki yi imani da littafin Taurat wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam. Ki yi imani saukakke ne daga gurin Allah. Ki yi imani littafin Injil wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar wa Annabi Isa alaihi salam, saukakke ne daga gurin Allah. Ki yi imani littafin Zabur, littafin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar wa Annabi Dawud, saukakke ne daga gurin Allah. Ki yi imani kuma da Alƙur'ani mai girma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ki tabbatar da cewa Alƙur'ani da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafe dukkan shari'o'in da ke cikin wayancan littattafai, amma kuma dukkan su saukakku ne.
Duk da haka malama, tun da ba zan ce ai waɗannan ba mu aka saukar ma ba, waɗanda suka gabace
Wayanda suka gabace mu ne. To wajibi ne ki yi imani da wayannan littattafai gabaki ɗayansu.
Allahu akbar.
Abu na huɗu, rukuni na huɗu, yin imani da manzanni na Allah gabaki ɗayansu, ki yi imani da su. Wajibi ne, ‘yar uwa. Ya zama ya ɗamfara a cikin zuciyarki gaba ɗaya manzannin nan, la nufarriqu baina ahadin min rusul. Ba ma bambancewa wani daga cikinsu mu ɗauka wannan shine manzon Allah, wannan ba mu yarda da shi ba. In kika yi haka, imaninki bai cika ba. Rukuni na biyar, yin imani da ranar lahira. ‘Yar uwa, wajibi ne mu zama mun yi imani, mun ƙudurce imaninmu da ranar lahira. La raiba fiha, babu makawa wannan rana fa babu kokwanto a ciki za ta zo. Rana ce yawma tubulas sara'ir. Rana ce yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Rana ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Limaza? Likulli imri'in minhum yawma izin shani yughni. Wajibinki ne ki ƙudurce ki yi imani da wannan rana za ta zo. Ranar da za a tone asirin abin da ke ɓoye. Ranar hisabi. Rana ce wadda dukiya da 'ya'ya ba za su yi wa mai su amfani ba. Abin da kawai zai maka amfani ita ce lafiyayyar zuciya in ka je da ita gurin Allah, illa man atallaha bi qalbin salim. Rana ce wadda ya firul mar'u min akhihi, mutum yake gudu daga ɗan uwansa, yake gujewa uwarsa, yake gujewa babansa, yake gujewa matarsa.
Duk soyayyar
Duk soyayyar da ke tsakaninsu.
Da soyayyar da ke miji da mata.
Ki ƙudurce wannan cikin zuciyarki, lallai wannan ranar za ta zo. Saboda kowa al'amarin shi babba ne a gare shi, kowa sha'anin shi ya ishe shi. Wajibi ne ki yi imani da wannan, ‘yar uwa. Rukuni na shida, wanda shine na ƙarshe a rukunan nan guda shida na imani wanda za ki ƙudurce su a cikin zuciyarki, ‘yar uwa, Ko ‘yan uwa musulmi za mu ƙudurce shi a cikin zukatanmu, shine imani da ƙaddara. Ki yi imani da ƙaddarar da ta zo miki ko ta same ki, wannan ƙaddara ta zo da alkhairi ne ko ta zo da akasin haka. Idan kika samu alkhairi, ki gode wa Allah. Idan akasin haka ya same ki kuma, sai ki yi haƙuri. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abun mamaki ga al'amarin mumini ko abin sha'awa. Al'amarin mumini shine idan cuta ya same shi sai ya yi haƙuri. Idan kuma alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah. Allah ka ba mu iko. Wannan kenan rukunai guda nawa? Guda shida. Muka ce imani shine ƙudurcewa a cikin zuciya da rukunan nan shida. Sai muka ce wannan itikadi a zuciya, idan kin ƙudurce to harshe sai ya amsa. Ya yi furuci da wannan kalma ta shahadataini. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bayan wannan gaɓɓai kuma sai su ɗauka. Shine ki a ga kin yi imani da Allah, harshen ki ya amsa, kina tsaida da sallah, sallar farilla da nafilfilinta, kina azumi na farilla da taɗawu'insa, kina zakka, kina sadaka, kina hajjin Allah ya hore miki, kina umara. Allah ya mana muwafaka. ‘Yar uwa, da wannan ne za mu fahimta ko muka fahimci cewa lallai rainon imani, ko yanda mutum zai raini imaninsa, ko mu ce rainon imani, shine musulmi ya tarbiyyantar da wato zuciyarsa, ya tarbiyyantar da zuciyarsa da imani, ko kuma ya tarbiyyantar da zuciyarsa akan aƙida wadda take ta musulunci ingantacciya. Sa'annan kuma ya tabbatar da usul na addinin musulunci ɗin a cikin ransa. Rainon imani, ‘yan uwa, yana daga mafi girma al'amura wanda ya zama wajibi a lura da su. A lura da su a cikin me? A cikin tarbiyya ta musulunci, wanda Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ɗora mu a kansu. Alƙur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ɗora mu a kansu. Masdari, ginshiƙi ko tushe na tsabtata ko tsabtacewa da tsarkake rai da samun natsuwa na zuciya da samun ingantacciyar aƙida da samun lafiyayyen tunani da samun ɗabi'u waɗanda suke maɗaukaka, imani shine tushensu. Da imani ne mutum yake samun wato wata irin rayuwa, rayuwa kyakkyawa wadda za ta nisanta shi daga karkatar hankalinsa da karkatar ransa zuwa ga saɓon Allah. Imani shi yake ba shi wannan katanga. ‘Yar uwa, da wannan zaki fahimci cewa lallai masdari, tushe, ginshiƙi, kamar yadda muka ce, na tsabtata da tsarkakar rai da samun natsuwar zuciya da ingantacciyar aƙida da lafiyayyen tunani da ɗabi'u maɗaukaka da istiƙama, tsayuwa akan hanya wadda za ta baki kariya daga karkata zuwa ga munanan ayyuka da kuma sha'auce-sha'aucen duniya, shine tarbiyya ta imani. Ta ƙarƙashinta za ki samu wannan kariya. Da haka babu kokwanto, babu shakka, yin imani da Allah da barin yin shirka da Allah, da tsarkake bauta ga Allah shi shi kaɗai, shine ginshiƙin da zai sa mutum ya ji ya samu wani irin ‘yanci daga fusga da ruɗu da yaudara da makirci na shaiɗan. Allah ta'ala ya kare mu. ‘Yar uwa, wajibi ne ki tarbiyyanci imaninki ko ki raini imaninki ta wani hanya? Ta hanyar shukawa ko dasa aƙida wadda take lafiyayya a cikin ranki. ‘Yar uwa ta dasa lafiyayyar aƙida a cikin ranta domin ta samu mene?
Ta sami ingantaccen imani da Allah Subhanahu wa ta'ala. Samun ingantaccen imani ga Allah Subhanahu wa ta'ala shine abin da zai fuskantar da ke zuwa ga kaɗaita Allah a cikin bautarsa. Idan imani ya girmama, to shine abin da Allah zai taimake ki ki samu kariya daga me? Daga saɓa wa Allah. Shine Allah zai taimake ki ki samu daman bauta wa Allah shi shi kaɗai. ‘Yar uwa, ki yi ƙoƙarin dasa imani da mala'ikun Allah, da littattafai kutubus samawiyya, da manzannin Allah, da ranar alƙiyama, da ƙaddara, ki ƙoƙarin dasa su a cikin zuciyarki domin samun cikar aƙida lafiyayya. Samun lafiyayyar aƙida da samun imani kammalalle, wannan shine abin da ake nema ga dukkan musulmi. To yana daga cikin abin da zai taimaka miki.
Wurin rainon shi imani.
Yana daga cikin abin da zai taimaka miki yanda za ki raini imaninki, ki samu cikakkiyar wato tarbiyya ta imani. Na daga ciki, ki sanya girman Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin zuciyarki, a cikin ranki. Ya zama kina jin girman Allah, kina ganin girman Allah a cikin zuciyarki. Na daga cikin hanyoyin da za su taimake ki wurin tabbatar da haka a cikin zuciyarki, ‘yar uwa, kula da damuwa da tilawar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zama miki abokin hira. Alƙur'ani ya zama miki wanda zai dinga ɗebe miki kewa. Sannan ba karatun kawai ba, ki dinga yin tadabburi a cikinsa, ki dinga tadabburin ayoyin Alƙur'ani. Don haka yana da kyau, ‘yar uwa, ko kin iya karatun Alƙur'ani, ki yi ƙoƙari ki fahimci me kike karantawa a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya datar da mu.
To amin ya Rahman, malama.
Abin da zai taimaka miki gurin rainon imaninki, ‘yar uwa, abu na biyu shine ki yi tafakkuri, ki dinga yin tafakkuri a cikin halittun Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan zai riskar da ke zuwa ga ganin girman wanda ya halicce ki, shi Allah ɗin. In kika dubi halittun Allah, kika yi tafakkuri a cikin wannan halittun da kike gani na Allah Tabaraka wa ta'ala, shi zai sa miki a zuciyarki ki dinga ji kina ganin girman wanda ya halicce ki. Na daga cikin abin da zai taimaka miki gurin rainon imaninki, ‘yar uwa, damuwa, kulawa wato da tabbatar da tauhidin asma'i wa sifat. Na daga cikin abin da zai taimaka miki gurin rainon imaninki, barin girmama dukkan wani abin halitta da ɗaukaka darajarsa sama da matsayin da Allah ya bashi. Duk wani abin halitta, duk yanda kike ganin girman shi, kike kallon darajar shi, ki bar shi a matsayin shi. Na daga cikin abin da zai sa zuciyarki ki dinga jin ai babu wani mai girma wanda ya kai girman Allah. Na daga ciki abu na biyu, wannan duk suna nukuɗoɗin suna ƙarƙashin wato yanda zaki ga girman Allah Subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin abin da zai taimaka miki ki samu cikar wato imani, ko ki samu cikar tarbiyya na imani, ‘yar uwa, ki ƙoƙarin ‘yanta zuciyarki. Ki ƙoƙarin ‘yanta zuciyarki daga ta'allaka, daga ratayuwa da wani Allah. Duk abin da ya same ki, ki yi ƙoƙari kar ki yadda zuciyarki ki rataya ta ga wani Allah.
Kamar yaya, malama?
Kar ki tafi gurin masu sihiri. Kar ki je gurin bokaye. Kar ki je gurin 'yan duba da sauran ire-irensu. Duk abin da ya same ki, ki dogara ga Allah, ki maida al'amarinki zuwa ga Allah. Yana daga cikin abin da za ki yi ki raini imaninki. Abu na uku, ki sanya tsoron Allah, taqwallah fi nafsik. Ki sa tsoron Allah a cikin zuciyarki. Na daga abubuwan da za su taimaka miki akan haka, tabbatuwar haka a cikin zuciyarki, kulawa da umarni, ba da umarni, watan yin umarni da tsoron Allah, ke da kanki ki yi umarni da jin tsoron Allah, da kuma kwaɗaitarwa akan haka. A tsoron Allah Yana shine abin da yake gaggawar jefa mutum a cikin aljanna, saka mutum a cikin aljanna. Yayin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mafi yawan abin da yake sanya mutane su shiga aljanna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u su ne abubuwan da suke yawan kai mutane gidan aljanna.
Zuwa aljanna.
Na daga cikin abin da zai taimaka miki gurin rainon imaninki, ‘yar uwa, shine darasi, ƙoƙarin karanta siffofin masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah wane siffofi suke da shi? Ki karanta siffofin masu tsoron Allah a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su. Sannan kuma ki yi aiki, ke ma ki siffanti da wannan siffofin. Sannan ki yi tatbiƙin abin, ki ɗabbaƙanta shi. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ambaci siffofi na masu tsoron Allah, muttaqin. Ya ambace su a cikin Suratu Baƙara, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalikal kitabu la raiba fi, sai ce hudan lil muttaqin. Suwaye? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Muna kirgawa. Bima unzila ilayka, alqur'ani kenan. Wa ma unzila min qablika, taurati, injil, zabur. Wa bil akhirati hum yuqinun. Aga al imani bil akhirah kenan. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ki yi ƙoƙarin karanta bibiyar ayoyin nan na Alƙur'ani, sannan ki tafi cikin Suratu Ali Imran, duk zaki sami irin wa'annan sifofin. Ki dinga ƙoƙarin karantawa, kina ganin meye siffofin muttaqin, sai ki ƙoƙari ki dinga siffantuwa da su, ki dinga tabbakantawa. Kina yi sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali, kina rarrashi, kina rainon imaninki. Abu na huɗu na daga cikin abin da zai taimaka miki gurin rainon imaninki, yar uwa, kulawa da ayyukan zuciya. Kula da me? Da ayyukan zuciya. Mana karki yadda zuciyarki ta dinga laƙana miki sharri kuma ki ƙoƙarin aikata sharri. Ki yadda wa zuciyarki kullum ta dinga miki tunanin alkhairi kuma ki aikata alkhairi.
Duk sanda ta bujiro da sharri,
Duk sanda ta bujiro da sharri, ki kore shi. Duk sanda ta bijiro miki da alkhairi, ki yi ƙoƙarin aikata wannan alkhairi, ki nemi taimako a gurin Allah. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin littafinsa mai girma, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Daga wannan zuciyar kenan. Za a je ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Wanda zai ci nasara kawai sai wanda ya je gurin Allah da lafiyayyar zuciya. To zuciyar ki kula da aikinta don ta zama mai lafiya.
Wato kalbun salim ɗin, malama, ita ce aka cika ta da imani.
Ita ce aka cika ta da imani, ita ce lafiyayyar zuciya, aka tattale shi a cikinta. To ki yi ƙoƙari ki je wa Allah da irin wannan zuciya. Kar ki yadda zuciyarki ta gurɓata, ta zama babu imani a ciki. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na biyar da zai taimaka miki, yar uwa, gurin rainon imaninki shine kulawa da bada farillai. Farillan da aka ɗora miki, ki yi ƙoƙari abin da Allah ya farlanta a kanki, to ki yi ƙoƙari ki bayar da wannan farali, ki sauke su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da ya ruwaito daga Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka, hadisu ƙudusi kenan. Allah ta'ala ya faɗi a cikin hadisu ƙudusi, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Allah ya ce bawana ba zai kusance ni da wani abu wanda na fi so ba, abin da nake son shi, wanda ya fi daga abin da na farlanta a kan shi. Abin da Allah ya farlanta a kanki, ki kusanci Allah da shi, Allah yana son haka.
Abin da zai taimaka miki, yar uwa, akan wannan shine ki kwaɗaitu, ki yi kwaɗayi akan wato dasa girman farillai ɗin a cikin zuciyarki. Abinda duk yake farilla ne wannan wanda Allah ya farlanta shi, to ki sa shi a cikin ranki, ki damu da wannan abun sosai sosai, kada ki yi wasa da shi. Ki damu da shi, kada ki yi wasa da shi, yar uwa. Na daga cikin abin da zai taimaka miki, wato kulawa da bayar da wajibai. Abin da ya zama, kun ga can mun ce farillai, nan kuma wajibai. Abin da ya zama wajibi ne ki aikata shi, an wajabta miki shi, ki kula da shi, ki bayar da shi, kuma ki yi shi akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ko kin je aikata abin da yake an wajabta miki ko an farlanta miki, in kika yi shi ya saba wa sunna ta Annabi, ya saba wa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, to shi ma ba ruwan Allah da shi.
To malama, ina ga matan da zaki ga gashi sallar wadda ta zama wajibi a gare su, amma sai ki ga wasu matan azahar sai a haɗa ta da la'asar, ko magrib a haɗa ta da isha'i. To malama, wannan su imanin su kenan akwai matsala a cikin shi.
Gaskiya akwai matsala, saboda shi imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Imani yana ƙaruwa ne da ƙaruwar kyawawan ayyuka. Na daga cikin ayyuka waɗanda Allah yake so, kyawawan ayyuka, kula da sallah akan lokacinta, tsayar da ita akan lokacinta, bayar da ita yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu bayar. Domin a lokacin da kika ƙi bayar da sallah akan lokacinta, kika yi ta a san da kike so, to shi kuma Allah subhanahu wata'ala baki yi shi a san da yake so ba, sai a jeho miki kayanki, ba a buƙatar ta. Kuma alama ce ta raunin imani ko kuma imanin ya rage, wasa da sallah.
Kaga mace dai na wasa da sallah.
Imani ya rage. Domin kula da sallar za ki samu ƙaruwar imani saboda kin kyautata. Wasa da ita alamar imaninki ya yi ƙasa ne, yana raguwa. Mai imani, ingantaccen imani, ba ta wasa da sallah. Wadda imani ya riga ya zauna a cikin zuciyarta, idan sallah ta kuɓuce mata bisa kuskure, takan ji ta yi wata babbar hasara. To wadda kwa za ki ga ta bar sallah akan yinta akan lokaci da gangan kuma, ai abu ya lalace. Allah ta'ala ya kiyaye mu.
Malama, wasu ma sai kiga matan gashi nan dai lokacin sallan zai yi, wasu sai kiga za su tashi su yi sallan, amma kuma ga 'ya'yansu nan, wasu 'ya'yan ma baligai ne, wasu kuma sun fi shekara 10 kamar yadda musulunci ya umarta, amma babu ruwansu. Sai kiga su dai sun tashi su yi sallah, 'ya'yan su yi sallan ko su yi, wannan ba matsalar su bace.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A cikin hadisin Annabi yake cewa warrajul ko ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan ya faɗi ya ce wal mar'atu, ita ma ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Da uwar da uban, ‘ya'yan nan amana ne. Kiwo ne Allah ya bamu. Kiwon nan da Allah ya bamu, ba mu ba su abinci ne su ci su ƙoshi, mu ba su sutura su sa, mu biya musu buƙatunsu da suke so, ba shi ba kawai abin ake nufi. Kiwon da za ku yi musu, ‘yan uwa, ku yi musu kiwo, ku tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci. Ku tarbiyyantar da su tarbiyya imaniya. Ku koyar da su bautar Allah kuma ku ƙarfafe su, ku sa musu ido a kai. Amma Allah da kanshi ya ce ku anfusakum wa ahalikum nara. To ke kin tashi kin yi sallah, ma'ana kin tsamar da kanki daga wuta kenan, sannan kuma ahalin naku kun bar su su shiga wuta. Allah ya sauke, akwai sakaci mai girma. Malama, yana daga cikin abubuwan da zai taimaka miki game da wato rainon imaninki shine girmama wato hurmatillah, iyakoki na Allah da nisantar saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda zai dinga kallon iyakar da Allah ya yi mishi ya tsallake ta, yana gani ba wani abu bane, to ya taɓe, imaninsa ya yi ƙasa.
Wanda ko yake kallon duk wani abin da Allah ya mishi iyaka akai, yana kallon abin da girma, ba zai tattake wannan iyakar ba. To mai imani ne. Duk wanda yake kau da kai daga saɓon Allah, akwai alamar imani a tare da shi. Wanda yake kutsa kai tare da masu kutsa cikin saɓon Allah, akwai alamar raunin imani a tare da shi.
To malama, ina zaki ga waɗanda zaki ga sai su ce to ai tunda Allah gafurur rahim ne, bari mu aikata, sai daga baya sai mu zo mu nemi gafarar Allah. Su waɗannan imanin nasu ya aike, malama?
Akwai raunin imani. Saboda daga baya idan kin yi imani da Allah, kin yi imani da dukkan rukunan nan guda shida, to wai ke da kike cewa bari in yi daga baya zan tuba, yanzu wane yaƙini kike da shi? Kina da wani alƙawari da Allah ne zaki abin da kika ga dama har ki gama bai ɗauki ranki ba?
Allahu akbar, ina kuwa.
Kina da yaƙini zaki yi ganganci, ki rashin kunya, ki fitsara yanda ranki yake so? To kina da yaƙinin in kin zo kuma kin duka kina cewa ya Allah, Allah yafe min, kina da tabbacin ya yafe miki?
Ina kuwa.
To wannan alama ce ta raunin imani. Abdullahi dan Mas'ud.
Afuwan billah.
Na'am.
Malama, a nan ina wasu malama za ki ga ga addinin ga komi, amma malama sai ki ga idan ina magana game da iyaye mata, wasu idan biki sha'ani ya zo haka, malama, sai ki ga sai su aje komi na, sai a ce ai irin na rana ɗaya ne, a zauna a yi rawa, a yi menene a gaban, kuma ta yiwu ma ba ma mace bace ma, namiji za a kira mai kiɗan a yi rawa a yi menene, sai a ce ai wannan na rana ɗaya ne. To su kuma malama waɗannan yaya imanin nasu?
Rashin tsoron Allah ne.
Na'am.
Wannan rashin tsoron Allah ne. Dan wanda yake jin tsoron Allah yana jin tsoron aikata laifi komai ƙanƙantar shi.
Allahu akbar.
Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce innal mu'mina yara zunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi,
Allahu akbar.
wa innal fajira yara zunubahu kazubabin marra ala anfihi.
Subhanallah.
Ya ce lallai shi mumini yana kallon zunubinsa kamar shi gashi ne a zaune ko a tsaye a ƙarƙashin wani falalan dutse, amma yana kaffa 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 kada dutsen nan ya faɗo masa.
Allahu akbar.
Yana kallon zunubin shi kullum a haka.
Kullum a haka yake.
Kullum a haka mumini yake kallon zunubinsa.
Taka tsantsan wurin saɓa ma Ubangijinsa.
Yana taka tsantsan gurin saɓawa Allah. Shi kuwa fajiri ai yana kallon zunubinsa, duk girman zunubin yana kallon kamar wani ɗan ƙuda ne ya taɓa shi kawai haka a hanci ya mishi haka.
Subhanallah.
To saboda haka fajirci ne mutum ya dinga ganin bari in saɓa wa Allah yanzu an jima in tuba. Wannan fajirci ne, alama ce ta rashin tsoron Allah. Allah Ubangiji ya tsare mana imaninmu. Malama, yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wurin rainon imaninsa, zai taimaka miki tsaitsaini, gudun duniya. Ki zama kina da tsaitsaini, kina da gudun duniya, kina taka tsantsan, kina kuma nisanta, kina gudun duk wata shubuha. Duk abin da yake shubuha ne kina gudu a guje, baki yadda ki je kusa da shi. Sannan kina tsaitsaini, kina taka tsantsan da al'amarin wannan duniya. Na daga cikin abin da zai taimaka wa 'yar uwa gurin rainon imaninta, kula da nafilfili da lura wato da sababin abin da za ta aikata ta samu wato soyayyar Allah. Kullum za ki dinga ƙoƙarin me zan aikata Allah ya so ni, me zan yi Allah ya so ni. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi har yanzu dai a cikin wannan hadisi na ƙudusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce wa ma ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu.
Allahu akbar.
Bawana ba zai kasance yana kusanta ta da nafilfili ba har sai na so shi.
Allahu akbar.
Ya ce wa iza ahabbtahu au iza ahabbtahu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsiru bihi wa yaduhu allazi yabtishu biha wa rijlahu allazi yamshi biha.
Allahu Allahu akbar.
Yace idan na so bawa, in ya kusance ni da nafilfili, to sai in zama wato jin shi wanda yake ji da shi, Sai in zama jin wannan bawa wanda yake ji da shi. Sai in zama ganinsa wanda yake gani da shi. Sai in zama hannunsa wanda yake taɓawa ko yake kamawa da shi. Sai in zama ƙafarsa wadda yake takawa da ita. Allah ya ce idan ya roƙe ni zan ba shi abin da ya roƙa. Kuma idan ya nemi taimakona zan taimaka mishi, ko in ya nemi tsari na zan tsare shi.
Ya zama ɗan gata.
Ya zama ɗan gata. Idan Allah ya taimake ki ‘yar uwa, Allah ya zama jinki da kike ji da shi, ba za ki yarda Allah ba zai baki iko da za ki ji ki yadda ki ji abin da yake haramun ne Allah ya hana ki ji ba. Idan Allah ya zama ganinki da kike gani da shi, ba za ki kalli haramun ba da gangan. In Allah ya zama hannunki da kike riƙe da shi, ba za ki riƙe, ba za ki shafi haramun ba. In ya zama ƙafarki da kike tafiya da ita, ba za ki taka ki je inda ake aikata saɓon Allah ba. To duk wadda ta samu wannan matsayi a imaninta da Allah, to duk fa da ta ɗaga hannu ta ce ya Rabbi, Allah zai karɓa mata. Da ta ɗaga hannu ta ce Allah tsare ni, Allah zai tsare.
Allahu akbar.
Allah ya datar da mu.
Amin ya Rahman.
A ‘yar uwa, idan kika samu wa'yannan abubuwa, imaninki ya girmama, imaninki ya kambama, imaninki ya yi ƙarfi, to za ki samu wani irin sabati. Wanda imaninsa ya yi ƙarfi, to zai samu sabati, zai samu ƙarfafa. Mun gani ko ‘yan uwa? Imani da muke gani shine fa maganin da ake samun nasarar waraka daga matsaloli masu yawa. Misali, matsala ta bushewar zuciya. Imani idan Allah ya taimake ki ya shiga zuciyarki, to wannan zuciyar za ta yi laushi.
Ba za ta ƙeƙashe ba.
Ba za ta ƙeƙashe ba. Daga cikin abin da imani yake ba da waraka daga gare shi, akwai samun rauni a cikin bautar Allah. Ki ji kina samun rauni, kina samun kasala, duk abin da yake ɗa'a ne ga Allah, ki zama ke kina da rauni a cikin shi. Imani in ya shiga zuciyarki yayi ƙarfi, to zai miki magani, zai miki, za ki samu waraka daga wannan cuta da take damunki. ‘Yan uwa, ƙarfin imani shine abu mafi mahimmanci wanda yake taimakawa bawa, kamar yadda na ce, ya samu sabati, ya samu ƙarfin gwiwa, ya samu dawwama da tabbata a cikin addini. Zai yi nauyi idan Allah ya sa zuciyarki imani ya ƙarfafa a ciki, za ki yi nauyi, nauyi na kwatankwacin drum ɗin da aka cika shi da yashi ko aka cika shi da duwatsu. Drum ɗin da aka cika shi da duwatsu ko aka cika shi da yashi ko mu ce wata ƙasa laka, idan kika yi mishi haka kika tura shi ba zai faɗi ba. Amma idan imaninki na da rauni cikin zuciyarki ‘yar uwa, ta hanyar sakacinki ‘yar uwa, za ki zama drum ɗin da babu ruwa a ciki, ballantana a ce ko yashi ko wani abu, wanda da an mishi haka kawai zai tuntsire. Allah ya kiyaye mu. Amma idan imani ya ƙarfafa a zuciyarki, to za ki kafu, za ki samu ƙarfin zuciya. Wahalar mai wahaltarwa ba zai dawo da ke baya ba. Azabar mai azaba ba zai sa ki juya baya ba. Tashin hankalin da za ki fuskanta ba zai sa ki rabu da Allah ba. Bari mu ɗauki wani misali daga Asiya bintu Muzahim, matar Fir'aun. Asiya ta yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka, ta samu haske na imani a cikin zuciyarta. A ta dalilin haka Fir'auna ya dinga zabga mata azaba, ya dinga zabga wa Asiya azaba, amma duka ta shanye, ta tsotse, ta yi haƙuri, ta allaka zuciyarta, alaƙata zuciyarta da Allah subhanahu wa ta'ala, ta yi munajati da Allah subhanahu wa ta'ala, ta yi addu'a, ta kira Allah subhanahu wa ta'ala, ta roƙe shi, Allah ta'ala kuma ya amsa mata. Faɗin Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce, daraballahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Daraballahu mathalan, Allah ya buga misali, lilladhina amanu, Ga waɗanda suka yi imani, imra'ata fir'auna, kamar matar Fir'aun. Iz qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, yayin da ta ce ya Ubangiji, ka gina mini gida a aljanna, wa najini min fir'auna wa amalihi, ka tserantar da ni daga Fir'auna da mummunan aikinsa, wa najjini min alqawmi zalimi, kuma ka tserantar da ni daga mutane waɗanda suke azzalimai. Fastajaba laha rabbuha bi qabulin hasan, sai ubangijin ta ya amsa mata da amsa wanda yake mai kyau. Allah ya sanya wato Asiya matar Fir'auna, ya buga wani irin misali, ya buga mana misali, misali na tabbata da haƙuri a yayin samun kai a cikin tsanani da azaba da ibtila'at kala-kala, da gaskata Allah subhanahu wata'ala, da yin imani da kaɗaita Allah. Allah ya buga mana misali da ita. Asiya matar Fir'auna, cutarwa bata samu cutarwa ba, ma'ana kafircin Fir'auna bai cutar da ita da komai ba, ɗagawarsa bai cutar da ita da wato bai cutar mata da imaninta ba, kuma bata yi girman kai ba kwatankwacin yadda Fir'auna ya zama mai girman kai a matsayinta na matar shi. Kai, ita Asiya ma ta tabbata ne, tabbata tsayuwa kamar ta kafu ne, kafuwa kamar na dutse. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanta mata da gidan aljanna. Ita fa kusan Asiya tun kafin ta mutu aka nuna mata gidanta aljanna. Saboda me? Saboda ƙarfin imaninta. Allah ka ba mu ƙarfin imani. Saboda ƙarfin imaninta. Asiya ita ce matar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ta da wata irin daraja a cikin duniyan nan tamu. Ya ɗaukaka ta, mace ce wadda Allah ya ɗaukaka ta da wata irin daraja. Allah ya haɗa ambatanta da Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Maryam ɗiyar Imran. Asiya Allah ya haɗa ambatanta da Khadija bintu Khuwailid, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khadija nan baiwar Allah wadda ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmawa, matar da Allah ya aiko Jibrilu musamman ya ce ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaishe ta. Matar da har bayan mutuwarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kirkinta da karamcinta da soyayya da ƙaunar da Annabi yake mata, hatta ƙawayenta yana girmama su. Asiya Allah ya haɗa ambatanta da ita. Allah ya haɗa ambatan Asiya da Fatima, ɗiyar fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matar ɗan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asiya kenan. Asiya bata kai ga samun wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata ba domin kyanta, ba don kyanta aka bata wannan matsayin ba, 'yar uwa. Asiya ba don dukiyarta aka bata wannan matsayi ba, 'yar uwa. Asiya ba don sulɗarta, wato mulkin mijinta, aka bata wannan matsayi ba. Innama ta kai ga wannan matsayi ne saboda imaninta da ta yi da Allah, saboda kyawawan ayyukanta da ta yi da da'awarta na gaskiya da ta yi. Dan me ba za ki ƙoƙari ki zama Asiya ba? ‘Yar uwa, ya kamata, ya zama dole mu yi ƙoƙari mu nemi taimakon Allah a samu Asiyoyi da yawa. Allah ka datar da mu.
Don mu zama Asiya.
Daga Abdullahi dan Abbas, Allah yarda da shi, Allah yarda da su shi da babansa. Ya ce, khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil ardi khutut, summa qala: tadaruna ma haza? Qalu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: afdalu nisa'il janna Khadija bintu Khuwailid wa Fatima bintu Muhammad wa Maryam bintu Imran wa Asiya bintu Muzahim imra'ata Fir'aun.
Allahu akbar.
Kaga Annabi, manyan matan duniya.
Allahu akbar.
Ya ce Annabi ya zana wasu zanannuka, sai ya ce wa sahabbai, ko kun san me wannan? Sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, Allah da manzansa su suka sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifitan matayen aljanna Su ne Khadija diyar Khuwailid, sai Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Maryam diyar Imran, sai Asiya diyar Muzahim, matar Fir'auna.
Allahu akbar.
Allah, Allah ka ƙarfafi imanin.
Amin ya Rahman.
Wallahi malama, akwai nagartattun mata waɗanda sun tun suna duniya saboda ƙarfin imaninsu suka samu albishir da shiga aljanna.
Allahu akbar.
Mu ɗauki shahida, shahida ta farko a cikin musulunci.
Na'am.
Saboda me ta samu darajar aljanna? Saboda ƙarfin imani. Ita ce Sumayya bintu Khubbat ko kuma Khayyat, mahaifiyar Ammar ɗan Yasir, Allah yarda da su baki ɗaya. Lokacin da Sumayya ta musulunta, Allah yarda da ita. Ta musulunta da mijinta Yasir da ɗanta Ammar da ɗan uwanta Abdullahi.
Allahu akbar.
Jagororinsu, shugabanninsu sun fusata, Banu Makhzum sun fusata da su, sun ɗauki zafi a kansu. Ba su gushe ba suka dinga musu narko na azaba. Azaba kala-kala suka dinga musu. Sun kasance sai rana ta yi garji, ta yi zafi, rairayi irin na Makka ya ɗau tsananin zafi malama, sai su fito da Ammar ɗan Yasir da baban shi da mahaifiyar shi Sumayya a cikin wannan garjin rana, zafin wannan yashin, a nan za su saka su. A nan za a dinga shimfiɗa musu, ana shirya musu narko irin na azaba.
Allahu akbar.
Malama, ba dan komai ake musu wannan azabar ba, saboda sun yi imani da Allah.
Allahu akbar.
Saboda sun yi imani da Allah. Suna azabtar da su azaba mai raɗaɗi. Suna cikin wannan hali na azaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya wuce su.
Allahu akbar.
Babu abin da zai iya yi.
Yana kallon su.
Abin da zai ce sai ya ce: "Sabaran ali Yasir, fa inna maw'idakumul janna."
Allahu akbar.
Ya ku mutanen gidan Yasir, ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku yi dauriya.
Allahu akbar.
Alƙawarin da aka yi muku shine aljanna.
Allahu akbar.
Aljanna za ku shiga.
Allahu akbar.
Me ya ja musu wannan? Ƙarfin imani.
Kuma wannan bai sa sun
Ƙarfin imani.
kafirce ma Allah ba.
Ƙarfin imani. Allah subhanahu wa ta'ala aka yi musu wannan alƙawari. Kin gani ko? Mahaifiyar shi, mahaifiyar shi a cikin wannan hali aka kashe ta.
Allahu akbar. Ita Sumayya.
Ita Sumayya, mahaifiyar Ammar.
Ammar.
Saboda ta ƙi komawa cikin wancan addinin nasu na ƙarya.
Allahu akbar.
Duk da girman shekarunta, Allah yarda da ita, da manyantarta, amma ta tsaya tsayuwa kamar tsayuwa na dutse.
Amin. Na'am. Allahu akbar.
Wanda ya jibinci ita azabtar da ita, Abu Jahal.
Allahu akbar.
Shi ya dinga azabtar da ita. Amma duk da wannan babu tsoro, saboda idan ƙarfi ya zo tsoro gudu yake yi. To yanzu imani ne ya yi ƙarfi, sai tsoro ya gudu. Haka ta gallaza mishi magana. Babu tsoron, tsoron ya tafi.
Allahu akbar.
Lokacin da ta gallaza mishi magana, ya fusata, ya ji haushi, ya rasa ma me zai mata, haka ya ɗauko Abu Jahal. Haka ya ɗauko, me ake kiran shi, ba kibiya ba, mashi. Mashi da shi ya kashe Sumayya.
Subhanallah. Mashi malam.
A gabanta ya caka mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ta yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala.
Allahu akbar.
Amma kuma ta mutu, a ƙarshenta menene? Aljanna.
Allahu akbar.
Me yasa ta samu wannan sakamako? Saboda yin imaninta da Allah. Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin ya Rahman.
Yar uwa, kika lallashi imaninki, kika raini imaninki, kika tarbiyyantar da imaninki, har imaninki yayi girma, imaninki yayi ƙarfi, to zaki zama ke ma wadda zaki sami irin wannan falala da wannan daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Ba nan ya ƙare ba, a gurguje mu ɗauki Mashiɗa.
Lokacin yana.
Mashiɗatul, yani Mashiɗatu bin Fir'aun. Me yi wa ɗiyar Fir'auna kitso. Ita ma fa imani ta yi da Allah.
Allahu akbar.
A sanadiyar haka Fir'auna ya kashe ta da ita da 'ya'yayanta ta hanyar jajjefa su, tsutsunduma su a cikin ruwan dalma.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya faru shine, ita wannan mata ta kasance ta bar tsohon addininta. Ta yi imani da Allah ma sai ta ɓoye imaninta. Inda abin ya bayyana, wata rana ta zo tana yi wa ɗiyar Fir'auna kitso. Sai wannan kibiya da take kitso ko abin kitson sai ya faɗi daga hannunta. To a wannan lokaci imaninta ya bayyana. Har ta shiga cikin uƙuba, ta shiga cikin fitina, ta shiga cikin azaba na Fir'auna.
Subhanallah.
Amma bai sa ta bar addininta ba.
Allahu akbar.
Daga ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, yarda da su su biyu, shi da baban shi, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lamma kanatil lailatu allati asriya bi fiha, ya ce daren da aka yi Isra'i da ni a cikin wannan daren. Ya ce daren da aka yi Isra'i da ni a cikin wannan daren. Na'am, ya ce atat alayya ra'ihatun tayyibatun faqultu ya Jibril ma hazihi ar-ra'ihatu at-tayyiba faqala hazihi ra'ihatu mashitat bin fir'aun wa auladiha. Qala qultu wa ma sha'anuha? Qala bainama hiya tamshitu ibnata fir'aun zata yawmin idh saqatat al-midra min yadayha faqalat bismillah. Faqalat laha ibnatu fir'aun abi? Qalat la, walakin rabbi wa rabbu abiki Allah. Qalat akhbirhu bidhalik. Qalat na'am. Fa akhbarathu fada'aha faqala ya fulana inna laki rabban ghairi? Qalat na'am, rabbi wa rabbuka Allah. Fa amara bi baqaratin min nuhasin fa uhmiyat, summa amara biha an tulqa hazihi wa auladuha fiha, an tulqa hiya wa auladuha fiha. Qalat lahu inna li ilayka hajatan. Qala wa ma hajatuk? Qalat uhibbu an tajma'a izami wa izama walidi aw waladi fi thawbin wahidin wa tadfinana. Qala zalika laki alaina min alhaq. Qala fa amara bi auladiha fa alqaw bayna yadayha wahidan wahidan ila an tantaha dhalika ila sabiyyin laha murdi'in wa ka'annaha taqa'asat min ajalihi. Qala ya ummah iqtahimi fa inna azab ad-dunya ahwan min azab al-akhirah. Faqtahamat.
Allahu akbar.
A taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daren da aka yi Isra'i da shi, ya ce sai ya ji wani ƙanshi a gidan aljanna ya ziyarci hancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Jibrilu, ƙanshin menene mai daɗi wannan nake ji? Sai Jibrilu ya ce ai hazihi ra'ihatu mashitat bini fir'auna, mashitat binati fir'auna wa auladiha. Wannan ƙanshin da kake ji ƙanshin makitsiyar 'yar Fir'auna ne da 'ya'yanta.
Allahu akbar.
Ya ce sai na ce menene, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya faru da ita? Me ya faru? Sai Jibrilu ya ce wata rana ta zo tana yi wa ɗiyar Fir'auna kitso, sai kibiyar da take mata kitso sai ta faɗi. Lokacin da kibiyar ta faɗi daga hannunta, sai ita wannan makitsiya sai ta ce bismillah, za ta ɗauki wannan kibiya. ‘Yar Fir'auna sai ta kalle ta, ta ce da ita, Allah babana, ma'ana Allah Fir'auna, saboda shi ya ce ai ana rabbukumul a'ala, ya ce shi ubangiji ne ko mafi girma, ubangijin ma mafi girma. Sai ta ce abi ‘yar Allah babana. Sai ita wannan makitsiya sai ta ce la, walakin rabbi wa rabbu abikillah, sai dai ubangiji na nake nufi kuma ubangijin Babanki shine Allah. Sai wannan yarinya ta ce da ita, in ba shi labari ko zan ba shi labari, don abin ya firgita ta. Tana buɗe baki, wannan makitsiyar sai ta ce, na'am, gaya mishi.
Imanin ta yi ƙarfi.
Eh, a to ai idan ƙarfi ya zo, tsoro gudu yake. Tunda imanin ya riga ya yi ƙarfi, ita yanzu bata ƙi ba komai ma ya faru ta dalilin wannan imanin nata. Ta ce, eh, ki gaya mishi. Ta je kwa ta ba Fir'auna labari. Sai Fir'auna ya sa aka kira wannan mata. Ya tambaye ta, ya ce, ke ya wance, dama kina da wani ubangiji wanda ba ni ba? Ta ce, eh, ubangiji na ubangijinka shine Allah, a gaban Fir'auna.
Allahu akbar.
Tana faɗin haka, Fir'auna ya sa aka je aka kawo wata ƙatuwar tukunya mai faɗin gaske. Sannan ya sa aka je aka nemo wata narkekiyar dalma wadda girmanta a ce kwatankwacin saniya. Aka saka dalmar a cikin wannan tukunyar, aka narka wannan dalmar a cikin tukunya. Summa amara biha an tulqa hiya wa auladuha fiha.
Allahu akbar.
Sannan ya umarci da ita da 'ya'yanta duk su faɗa su shiga cikin wannan tukunyar.
Allahu akbar.
Ita fa wannan tukunyar da wannan dalmar da ke ciki, wani irin narko ne wanda duk mutumin da aka saka a ciki, to za ta cinye fatar shi, za ta cinye kitsen shi, za ta cinye naman shi, sai dai a zazzage ƙashin, sai dai a kwashe ƙashin shi a ciki.
Saboda tsananin azaba.
Saboda tsananin azaba.
Subhanallah.
Ya umarce ta ita da 'ya'yanta, ya ce su shiga wannan tukunya, su faɗa a ciki. Sai ta ce da shi, ita makitsiyar 'yar tashi, ta ce, to naji, ban ƙi ba, amma ina da buƙata. Ya tambaye ta me buƙata, ta ce, buƙata ta, ina so idan an saka ni ko na shiga tukunyan nan, idan na mutu, a tattara ƙasusuwa na da ƙashin wannan yaron nawa, a tattara a cikin tufafi guda ɗaya a binne mu.
Allahu akbar.
Shi maƙiyin Allah sai ya ce babu komai, za a yi mata yadda take so, ai haƙi ne a kansu, kar ta damu. Hakan nan ‘'ya'yayen nan nata ɗaya bayan ɗaya suka dinga faɗawa ciki, ko aka dinga wurga su cikin tukunyan nan, har sai da aka zo kan ƙaramin yaronta da take shayarwa yake hannunta.
Allahu akbar.
Da ta duba ta kalli wannan ɗa da take shayarwa, sai ta kamanta ja baya.
Allahu akbar.
Tausayin uwa da ɗa.
Allahu akbar.
Sai ta kamanta ja baya ta dalilin wannan ɗan.
Allahu akbar.
Tare ga imanin, amma kuma da ta dubi ɗan, tausayin yaron, sai ta kamanta yi baya. Malama, me ke faruwa? Ɗan nan sai ce, ya umma.
Allahu akbar.
Jaririn yaro sai ya magana.
Allahu akbar.
Ya ce, ya umma, iqtahimi fa inna azabar duniya ahwani min azabil akhirah.
Allahu akbar.
Faɗa kawai, shiga kawai, saboda azabar duniya yar kaɗan ce daga azabar lahira.
Allahu akbar.
Ta fi sauƙi akan azabar lahira. Yana faɗin haka sai ta kundin bala, ita ma sai ta faɗa. Malama, me yasa ta yi wannan? Ƙarfin imani. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, haka Ɗabari ya kawo shi, Ibn Hibban ya kawo shi, Hakim ma ya kawo shi.
Allahu akbar.
Don haka idan imani ya riga ya yi ƙarfi, ‘yar uwa, in kika raini imaninki, kika lallashi imaninki, kika tarbiyyantar da imaninki, imaninki ya cika zuciyar, yakan bama ya bura ƙasa. Ko me ake cewa ne? Ya barin ƙasa, ya bunƙasa.
Ya bunƙasa.
Jazakumullahu khairan. Ya ƙarfafa. To baki jin tsoron cutar mai cuta, baki tsoron azabar mai azaba, baki tsoron izgilin mai izgili, baki jin tsoron dukkan wani bala'i, ba abin da zai sa ki ja da baya.
Allahu akbar.
Duk kuwa wanda ya tsinci kanshi, ‘yar uwa, a cikin wani hali na musiba ta dalilin imanin shi da Allah, wannan musibar bata sa ya yi rauni ko ya bar addinin shi ba, to ana sa rai zai samu dacewa da kwatankwacin dacewa da waɗannan mataye da muka kawo a yau guda uku suka samu, wadda kowace ɗaya daga cikinsu tana da tabbacin samun aljanna.
Allahu akbar.
Ita dai waccan ta roƙi Allah lokacin da Fir'auna ya sa fadawansu aka ɗauko falalan dutse aka ɗaga, ya ce in ta dawo daga wannan addini ta ansa, ku ƙyale ta, in bata dawo ku sakan mata aka. Lokacin ta ce, rabbi binili indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqaumil zalimin. Take aka nuna mata gidan nata, kuma ran ya fita.
Allahu
Lokacin da suka sako dutsen a jikinta, kawai sun sako akan gawa ne, ba akan ranta, rai ya riga ya fita. Kin ga ta tafi aljanna. Ita kuma wannan Sumayya, ga inda Annabi yake cewa sabaran ali Yasir inna maw'idakumul janna. Abinda Annabi ya faɗi tabbas ne. Ita kuma wannan Mashiɗa, ita kuma ga Annabi ya ji ƙamshinta da 'ya'yanta a gidan aljanna. To wace ce ba 'yar aljanna ba ciki? Allah ya datar da mu.
Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbal alamin.
Cikin waɗannan mata, malama, da kika lissafo. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsare mana imanin mu a koda yaushe. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisun malamai kenan yake zuwa muku daga wannan kafa ta DITV da Alheri Radio, wanda yake zuwa muku kai tsaye ta wannan kafa. Alhamdulillah, Malama Binta Umar Musa, muna godiya ƙwarai da gaske, wanda malama ta yi mana matuƙar faɗi. Lallai in awa 2n nan ma cir aka bamu ba zai isa ba. Sai dai da yake muna duba ga lokaci, kuma masu sauraro mu ba ku dama domin ku bugo ku yi tambaya akan abin da ya shige muku duhu, ko kuma malama ta ƙara muku haske akan abin da ta karanta. Yanzu za mu buɗe layukanmu, masu sauraro ku kira ku yi tambaya. Sai dai ina roƙo ga masu sauraro, don girman Allah a tsaya akan wannan maudu'i da malama ta yi. Sannan muna roƙon alfarma, idan mutum ya buga ya same mu, da Allah ya rage akwatin talabijin nashi ko kuma akwatin rediyo. Kar ku manta, wannan shiri na majalisun malamai za ku iya samun shi da ana gama shi, za ku iya samun shi daga dandalinmu na YouTube, wato Tafarkin Magabata. Insha Ar-Rahman ana gama karatun za a ɗaura wannan Tafarkin Magabata TV. Idan kuka duba a YouTube channel za ku samu wannan. Sannan za a iya samun wannan karatu ta namban mu ta WhatsApp. Wannan namba ita ce 08067443973. Ga ta da Turanci, 08067443973. Wannan ita ce wanda za a samu idan mutum ya wannan za a turo mai karatun. Sannan za a iya samun link ɗinmu na Telegram, wato Dausayin Musulunci, DITV Dausayin Musulunci, insha Ar-Rahman za a samu. Sannan ga lambobin da za a kira a same mu shine 09065143699, 09065143699. Sai ɗaya nambar tamu, 08145687335, 08145687335. Wannan shine lambobin da za ku kira ku same mu. Sai waɗanda suke wajen Kaduna ko kuma ƙasashenmu na ƙasar waje, su kuma namba tana nan a jikin akwatin talabijin ɗinmu. Insha Ar-Rahman idan an kira za a same mu ta nan wurin. Muna roƙon dai masu kallon mu da sauraron mu, da Allah idan aka kira aka same mu to a rage akwatin talabijin. To alhamdulillah, ga wani akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da dare.
Yawwa, barka ka dai, an wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Masha Allah, masha Allah, kina magana da Aliyu Zunnurain, Kaduna.
To Malam Aliyu Zunnurain, muna tare da kai.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗi akan maudu'in da kuke tattaunawa.
To masha Allah.
Kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Ali, daga wane gari kake kira?
Ina magana daga nan Lagos, Agege, Nigeria.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Fatan alkhairi, gaskiya na ji daɗi sosai akan maudu'in da kuka tattauna akai wallahi, akan rainon imani, na ji daɗi sosai.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare, da wa muke magana?
Ina magana da Muhammad Bashir Zakariya Khulafa'u.
To Muhammad Zakariya Khulafa'u, muna jin ka.
Yawa, ina muku barka.
Kuma da fatan alkhairi.
To muna amsawa.
Allah ya saka da alkhairi, mun ji daɗin wannan shiri kuma mun fa'idantu.
To alhamdulillah.
Allah ya saka wa malama da alkhairi.
To alhamdulillah, malama tana amsawa.
Kuma da kuke wannan ɗawainiya, Ubangiji Allah ya saka muku da gidan aljanna Firdausi.
To alhamdulillah, Malam Zakariya, muna godiya.
Malam Bashir Zakariya kula ba'u.
Afwan, Malam Bashir Zakariya, muna godiya.
To Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An yi mu lafiya.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Sunana Maryam daga Nasarawa.
Maryam daga Nasarawa, muna tare da ke.
To, ina godiya ga abin da malama ta yi bayani a kai. Mun gode wa Allah, Allah ya saka wa malama da alkhairi.
To amin. Maryam, me tambayan ki?
Mun ji daɗi sosai.
To muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Da wa muke magana?
Kuna magana da Malamin
Na'am?
Kuna waya da Malam Maniru daga Sokoto.
Malam Munir, muna tare da kai daga Sokoto.
Ya wani yaren karatu da aka yi.
To menene tambayar ka, Malam Munir?
Muna dai gaida malama, Allah ya sa.
To muna godiya, Malam Munir, malama na amsawa. Assalamu alaikum rahmatullah. To wannan ya sauka akan layi. Assalamu Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Ina muku fatan alkhairi a wannan daidai wannan lokaci.
To muna godiya, muna amsawa.
Kuma na ji maudu'i, suna na Lalo Makanike daga Maraba.
Suna ya ne?
Sabiu Muhammad Lalo Makanike daga Maraba.
Ok, Rabi'u Makanike.
Sabiu Muhammad na Lalo, na miƙa gaisuwa ta ga malam, kuma ku gaida mun da Abdurrahman.
To za ta ji, malam zai ji. To muna amsawa.
Malama, tambaya nan, ina hukuncin matan da nake ga su da mazaje, kuma lokacin da mazajen suke da wadata suna taimaka masu, amma da suka dan shiga wani hali sai kiga su ko matan su nuna wannan wadata dole sai an yi ta, ba haka ba kawai ko ta tsaya ko ta arziki su sai sun baka san nema ma kansu abin da zaki ganin duba da halin da ake ciki, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna amsawa, muna godiya. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Da wa muke tare? Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da dare, da wa muke tare?
Sunana Muhammad Murtala Abdullahi.
Muhammad Mansur?
Muhammad Murtala Abdullahi.
Ok, Muhammad Murtada, muna tare da kai.
Gaskiya na ji daɗin maudu'i, muna wa malam barka da zuwa.
To malama tana amsa, menene tambayar ka, Muhammad Murtada?
Tambaya na a kai shi ne. Malama, mata da suke kaucewa kan hanya suke zuwa, kamar yanzu abu ya faru ya same su, ba su tawakkali zuwa ga Allah ba, zuciya su je wajen bai malami a sunan malami, amma boka ne. Duk wanda kika kai mai abu ai ya tashi daga malami ya koma boka.
Na'am.
In kama mutum nasiha yake ga yana cewa kaza kaza, ai sun je ne a taimaka musu. Sai na ce to taimako ya wuce wajen Ubangiji ka tashi cikin dare ka faɗa mai?
Na'am.
Ai ban ga taimakon da ya wuce wannan ba.
To Malam Muhammad Murtada, malama za ta amsa maka, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malamai, ina muku barka da aiki.
Muna amsawa.
Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin ya Rahman.
Kuna magana da Yakubu Manci ba da ku.
Yakubu Manci, muna tare da kai.
To ni tambayar da nake so, sai ka ga maganar imanin nan, za a ga mata suna ansa sunan suna da imani, amma sai ga dokokin da Allah ya kafa, kamar wani lokacin ka ga mace ta fita bata gaya mijinta ba saboda tana ganin baya nan, ko kuma a'a wasu abubuwan da za su taso kiri-kiri, maimakon su imani in mutum baya na, a'a sai dai su aiwatar da shi. To ya matsayin imanin su yake? Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Malam Tukur, ka kira ta, ya kamata ka kira wannan na waɗanda suke wajen Kaduna ne. Assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu alaikum. Ina ma malama barka da aiki.
Malama tana amsa, da wa muke magana?
Ina magana da Nasiru Bala Kakuri.
Nasiru Bala Kakuri, muna tare da kai.
Ina ma malama fatan alkhairi, Allah ya kai ta gida lafiya.
To malama tana amsa.
Mun gode, Allah saka da alheri.
To muna godiya. To malama, bari mu ɗan amsa tambayoyi. Wannan dai Aliyu Zannurain gaisuwa yayi, sannan Muhammad Zakariya Kulafa'u shi ma godiya yayi maki da fatan alkhairi. Maryam ita ma daga Nasarawa ita ma ta yi gaisuwa ne da fatan alkhairi. Sai shi ma Malam Munir Sokoto shi ma ya yi gaisuwa da fatan alkhairi. Sai Rabi'u Muhammad wanda ya ce malama yana so ki ɗan yi jan hankali ga matan da za ki ga mazajensu a lokacin da suke da shi suna yi musu daidai gwargwado, amma lokacin da suka rasa sai ki ga matan suna butulcewa. In dai ban yi kuskuren saurare ba malama, kamar ina ga haka tambayar tashi yake. Malama, me za ki ce ki ja hankali ga waɗannan mata?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yanzu a cikin karatun da muka yi mun yi bayani akan imani da ƙaddara.
Na'am.
To ‘yar uwa, a lokacin da mijinki yake da shi kina jin daɗi, kuna samun rayuwa mai daɗi, a lokacin da jarrabawa ta zo kuma sai kuma ki ɗaukan ƙaddara da Allah ya abin nan ɗora muku ko ya jarrabe ku a kai.
Na'am. Na'am.
To kin ga alamun imani ya yi rauni kenan a nan. Ba yi imani da ƙaddara ba, a yarda da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Don haka ina faɗakantar da ‘yar uwata, ina wa'azantar da ke, ina wa'azantar da kaina da ‘yan uwa mata gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri.
Na'am.
Mazajen nan mu tausaya musu, musamman a lokaci na rayuwa irin wannan da ake. Muna ƙoƙari, alhamdulillah, wallahi muna ƙoƙari. Kama dai ƙara haƙuri, a yi a ƙara haƙuri, a ƙara ƙoƙarin da ake yi.
To Allah ya dace.
Don haka madadin ya samu matsala, a ta taya shi da addu'a ne, a ta taya shi da addu'a, Allah ya mana muwafaƙa.
To amin ya Rahman. Sai malama, Yakubu Manci Badiko shi ne ya ce wasu matan za ki ga idan sun shiga wani hali ba su kai kukansu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai su riƙa zuwa wurin wani da sunan wai a musu istikara ko neman taimako. To malama, waɗannan su ya imanin su yake?
Imani ya yi rauni. Ai mai imani, cikin karatun duk ya zo, mai imani ba ta zuwa gurin boka. Takan sallama al'amarinta ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duk wata ƙaddara da ta same ki, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wa naqsin min al-amwali wal anfusi, har zuwa ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke ba za ki wannan ba, sai kuma ki tafi gurin wanda Allah ya halicce ki, Allah ya halicce shi, yana da abin da zai baki? Babu. Mu ji tsoron Allah, mu inganta imanin mu.
To Allah ya tsare sai Nasiru Bala Kakuri shi kuma gaisuwa yayi da fatan alkhairi ga malama.
Na'am.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da dare, da wa muke tare?
Tukur Garba kuɗin gida daga Samarin Zaria ke magana.
Ok, to Malam Tukur, muna tare da kai.
Ni tambaya na da nake, ina son malama ta ƙara ma irin matan da ba su da godiyan Allah. Duk abin da mutum zai kawo sai ga ana rainawa.
Malam Tukur, in kana tare da mu, malama yanzu ta gama nasiha ga mata akan wannan wani ya wanda muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode. Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama, barka.
Da dare.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Alhamdulillah, sunana Haruna Fefe daga Rafin Guza.
Haruna, muna tare da kai.
Na'am. Na ce malama, kaman wanda shi gashi musulmi ne yana ikirarin imani amma kuma gaskiya baya sallah. To shi yanzu wannan me za a kira imanin shi?
Eh, musulmin da baya sallah.
Gaskiya dan tun da muke tare da shi yanzu gaskiya kusan shekara 10 mun yi iyayen da za mu yi riƙa sallah, wallahi har yanzu dai abin ya ji. Akwai lokacin da muka yi mai magana ma sai ya nuna ma ba zai yi sallan ba, in wani yake sa shi to sai wani ya zo ya muka ce to ba wanda yake sa shi, amma dai umarni ne Allah ya bashi, ya kamata ya bi.
To Allah ya shiryar da shi. Malama za ta amsa maka, Malam Harun, insha
To jazakallahu khairan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗauka DITV da alkhairi radio.
Amin, amin ya Rahman, muna godiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam, ina wuni?
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina tare da Hauwa ce daga Abuja.
Malama Hauwa'u, muna tare da ke.
Yawwa, ina da tambaya ne dama.
To malama tana jin ki, Malama Hauwa'u.
Mace ce tare da mijinta, irin ta yi magana akan yaransa ba su son sallah da sauransu. Sai ya nuna mata ransa bai son ya ƙara kawo magana game da 'ya'yansa. Ya ce baya so kwata-kwata, bai son ya ƙara jin wannan magana. To malama, shin idan mutum ya yi magana akan a yi gyara, shi kuma ya nuna bai so, za ka iya ka ƙyale shi ko kuma za ka ci gaba da tunatarwa?
To Malama Hauwa'u, muna godiya, malama za ta amsa miki. Malama, bari mu fara daga tambayar Malama Hauwa'u Abuja. Ta ce mace ce za ki ga tana ƙoƙarin ɗaura yaranta akan turba ta madaidaiciya akan ibada, akan su yi sallah. Shi kuma mahaifin sai ga kamar tana takura ma 'ya'yan ne. To malama, su wannan kuma me za a ce game da su?
To sai shi ma yana buƙatar, ba 'ya'yan ba, shi ma yana buƙatar wa'azi.
Na'am.
Abin da za ta yi, ta yi mishi nasiha cikin girmamawa.
Na'am.
Ta yi mishi nasiha cikin girmamawa domin neman maslaha. Saboda idan ta yi rigima da shi, abubuwa za su jagwalgwale ga baki ɗaya.
Na'am.
Yanzu tana ciki, tana cikin gidan, tana ƙoƙarin ba 'ya'yan tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Yana nuna baya so. To idan ta yi abin da abubuwa suka jagwalgwale gaba ɗaya, za ta iya barin gidan. To idan ta bar gidan, abu kuma ya lalace baki ɗaya.
Subhanallah.
Ba za ta fasa nasihar ba wa 'ya'yan, ɗora su akan turba mai kyau.
Na'am.
Shi kuma ta ci gaba da lallashin shi da bin shi sannu a hankali har a samu daidaito.
To Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah.
To malama, sai mu haɗa da tambayar da Malam Harun riga Rafin Guza yayi, ya ce musulmi ne za ki gani amma kuma baya sallah. Yayi kwatance kamar akwai wani abokinsu wanda musulmi ne shi amma baya sallah, kuma sun yi iya yadda za su jawo hankalin shi akan ya dawo ya sallah, sai ya riƙa gaggaya musu dai wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. To malama, me za ki ce akan wannan?
Ba musulmi ba ne.
Subhanallah.
Ya ai wanda baya sallah ya batta gabaki ɗaya ba musulmi ba ne. Saboda Annabi ya ce abin da ke bambancin tsakaninmu da arnan kafirai shine sallah. Wanda duk ya bar sallah ya kafurta.
Subhanallah.
Saboda haka yanzu wa'azi za a yi mishi ko kuma a same shi ya ƙaryata sallan ne, ridda ya yi a da matsayin shi da na musulmi, ko sallan ne shi kawai bai ga dama ba, ba zai yi ba. To dangane yadda aka same shi da maganar hukuncin da za a yi mishi kenan, amma a zahiri yanda baya sallan nan, ko mutuwa ya ba za a yi mishi sallah ba. Wanda ko ya mutu aka ɗauke shi mushe gaba ɗaya, ai ba musulmi ba ne. Amma haka za a ci gaba da mishi wa'azi. Eh, Allah ta'ala ya shiryar da mu. Na'am.
Sai Nasir Bala daga Kakuri, shi kuma gaisuwa da fatan alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare, da wa muke tare?
Ina magana da Alhaji Muhammadu Salihu.
Alhaji Muhammad Salihu, muna tare da kai.
Daga Kafancan ba.
To muna tare da kai.
Gaskiya ina sauraron wannan shiri naku kuma ya mun daɗi.
To muna godiya.
Kuma ina so malama don Allah ta sake jawo hankalin mata. Matan aure haka. Game da ibada. Kamar kun ga akwai wani hadisi da na karanta.
Na'am.
Inda a cikin halal masail.
Da yake karantar da mu cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace wa an Abi Sa'id wa an Abi Ibn Waqas.
Malam, afwan billah, kaɗan takaita saboda akwai mutane da suke a kan layi.
Yana to a taƙaice dai wajen maganar ibada, wajen sallah haka, idan mace tana girki haka ko tana wani uzuri haka.
Na'am.
To ba za ta tsaya ta yi ibada ba in lokacin sallah yayi.
Na'am.
To shine nake ganin akwai ayan da ya nuna mana cewa wa wailul lil musallina inna allazina hum an salatihim sahun.
Na'am.
Azaba ta tabbata ga waɗanda suke yin sallah.
Na'am.
Su waɗannan mutane kuma su ne waɗanda suke rafkana, ba sa yin sallah na akan lokaci.
To Alhaji Muhammad, insha Ar-Rahman malama za ta ƙara bayani. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Kuna magana da Haruna Musa.
Malam Harun Musa. Ok, muna tare da kai.
Ina so ku bani haske ne sirri tsakanin wayansu mata. Wannan suna yawan fitan waje ba sa tsara ma mazan su. Bayan haka kuma. Mace za ga tana maka magana kamar ta ka aje ta gida. Me za a ce musu don su gane su?
To Malam Harun, muna godiya, malama za ta amsa ka. Malama, bari mu fara daga tambayar Musa, Malam Harun Musa Nasarawa, wanda ya ce da Allah ai jan hankali ga matan da zaki ga suna fita ba tare da izinin mazajen nasu ba. Sai kuma ya ɗan yi ƙarin bayani, ina ga kila kin riƙe abin da ya ce. Malama, ɗan bashi abin nan akai.
Gaskiya macen da ke fita daga gida ba da izinin mijinta ba ta ji tsoron Allah. Domin duk matar da ta fita daga gidan mijinta ba da izinin shi ba, to mala'iku suna tsine mata.
Subhanallah.
Akwai hadisi da yake cewa ko bishiya ta gita ita ma la'anta ta take yi. Saboda zunubi ne wannan mai girma, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ki fita daga gidanki ba da izinin mijinki ba, ba ma fitan ba. Ki ma tambaye shi zuwa gida, wani gida ya baki izini, daga can kuma ki biya wani gida wanda baki tambaye shi ba, shi ma haramun ne. Balle ki wanke ki musamman ki bar gida ba tare da ya sani ba. Mai imani ba ta wannan, akwai raunin imani a tare da wannan matar. Allah ya shiryar da mu.
To amin ya Rahman. Sai Alhaji Muhammad Salihu Kafancan ya ce a ƙara jan hankali ga mata da suke wasa da ibada, lokacin sallah zai yi sai ki ga mace ta bar sallar tana wasu ayyuka na gida da sauran dai abubuwa, wanda na ga ɗazu malama kin ɗan yi abin da ya ba kamanceceniya, kin yi bayani kamanceceniya da wannan, sai dai a ɗan ƙara jawabi akan shi.
To ai shi malam ya riga ya yi mana wa'azi.
To masha Allah.
Eh, saboda ya yi bayani har ya kawo aya daga Alƙur'ani, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina to an salatihim din muhalli shahid. Bani wannan wailun din wani kwari ne na azaba a cikin jahannama, wanda ita kanta wutar jahannama tana kuka da wannan kwarin domin yana ƙona ta ita karan kanta. To waɗanda suke wasa da sallar su, to nan ya cancance su, cikin nan za a saka su. Don haka ‘yan uwa, mai imani ba ta wasa da sallah. Allah ya shiryar da mu.
To amin ya Rahman.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare, da wa muke tare? Abdulhamid daga ina? To muna tare da kai. To malama tana ji tana amsawa. Menene tambayan ka?
Tambaya na shine a yi faɗakarwa matan da suka idan suka yi abu ma mazajen su daga baya kuma sai su musu gori.
Mata masu gori.
Mazajen su.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare, da wa muke tare?
Malama, ina alhamdulillah, ina kira magana da Abdullahi ne daga Jos.
Malam Abdullahi, muna tare da kai.
Na'am, tambaya na ga malama shine da Allah, shin wai akwai wata addu'a ce ta musamman da akan yi kawai a ce wai za a iya yin addu'a mutum mara lafiya a lokaci guda a ce ya samu sauƙi?
To afwan billah Malam Abdullahi, kamar ka ɗan sauka daga kan maudu'in mu, ka ɗan yi haƙuri, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da dare, da wa muke tare? Malam Adam, muna tare da kai.
Yawwa, barkanmu da wannan aiki, muna farin ciki sosai kuma muna muku godiya, Allah saka muku da alkhairi da aljanna Firdaus.
To Malam Adam, muna amsawa.
Yawwa, tambaya na ina so yau ne na fara ga wannan program.
Na'am.
In ga yaushe ne ake yi, ko kullum ne ko sati tare?
A wannan shirin majalis, akwai shirin majalisin malamai na maza wanda yana zuwa kowane alkamis na sati. Duk sati ake yin shi ranar alkamis. Amma wannan majalisin malamai namu na mata muna yin shi ne duk alkamis ɗin ƙarshen wata. Wanda kuma idan an yi na mazan ko na matan ana maimaita shi ranar Juma'a da safe ƙarfe 6:30 na safe insha Ar-Rahman.
Ubangiji ta Allah ya saka muku da alheri.
To muna godiya.
Idan Allah ya sa muna cikin rayuwa za ki gayyatar malama a ba ta topic na zamantakewa na aure domin ji daɗin wannan, muna kallon ku yanzu. Allah ya saka muku da alheri.
To muna godiya Malam Adam, za mu roƙi malama akan haka, mun gode ya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama, barka da dare.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Yawa, sunana Nasiru Salihu Lafiya Adamu daga nan kantin Yawo nan cikin garin Rigasa.
Nasir daga kantin Yawo, muna tare da kai.
Eh, to malama, ina son malama da Allah ta ja hankalin mata masu ƙarin zuwa unguwa. Ma'ana kamar mace ta tambaya za ta je gida kaza sai ta yi biye biye. Ko za ta je kasuwa kaza ta biya wancan kasuwa ko ta biya wancan. A ja hankalin mata masu irin wannan ɗabi'a.
To insha Ar-Rahman malama za ta amsa, muna godiya.
Daga na
Malama, bari mu fara amsa na Nasir, yana kamanceceniya da wancan, sai dai shi ya ce malama ki ɗan jawo hankali ne ga matan da idan suka tambayi anguwa kila za su je wuri kaza sai sun biya ya kai gida kaza da kaza, wasu ma har da kasuwanni suke zuwa, ya ce ki ɗan ja hankali a game da su.
Yan garaɓasa kenan. Eh, daman an tambaya an ɗan harhana, to da an samu an bar wani sai gida ɗaya sai a je 10. Ɗazu na yi magana. Wadda take fita ba a batta ba da wadda an batta ɗaya ta je biyu. Duka su ji tsoron Allah, haramun suke aikatawa. Allah ya tsare mu.
Amin ya Rahman.
Na'am.
Sai Malam Adam daga Adamawa, shi ya yi godiya ne kuma ya yi maki fatan alkhairi kuma ya roƙa ya ce ki sake dawowa, Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. To sai Malam Abdulhamid biyu, shi ya ce abinda yake so da Allah malama ki jawo hankali ga mata da suke ma mazajen su gori. Kila Allah subhanahu wata'ala ya mai tawaya ne a cikin arzikin shi, ita tana da shi, duk abin da ta yi kuma sai ta goranta a kan shi. Wannan mace mai imani tana aikatawa, malama?
Ai duk ba ma gori wa miji ba, duk mai imani baya yin gori bisa ga alkhairin da ya yi.
Na'am.
Ai nagartaccen bawa shine wanda in yayi alkhairi baya waiwayawa.
Ya manta ya yi.
Ya manta ma yayi kawai. Duk nagartaccen bawa idan yayi alkhairi wa wani to baya waigawa. Ya ma manta yayi kawai don yayi don Allah ne. To balle miji? Gaskiya ta tuba ta daina. In ba haka ba akwai halaka a tare da ita. Kuma akwai raunin imani, mace mai imani ai ko bakar magana ba ta gaya wa miji balle ta yi mishi gori. Kuma abin da ba mu gane ba, duk yawan alkhairanki, duk ma'arufat ɗinki da kike wa miji, duk darajarki da yake gani, daga ranar da kika yi mishi gori kin zubar da duk wannan, ga kin zubar da ladanki gaba ɗaya a gurin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma kin zubar da duk wani ki da darajarki a gurin shi. To wa gari ya waya, babu riba, Allah ya tsare mu. Na'am.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Ni na Haruna na daga Nasarawa.
Na'am.
Ni na Haruna daga Nasarawa na dawo.
To Malam Haruna, muna tare da kai. Ai kamar ɗazu ka kira ka yi tambaya ko?
Samu kuma gaskiya na ji daɗi, yanzu na son ƙara tambaya ne.
To Malam Haruna, ai dama bata baka ba, kamar akwai masu so su abin nan, to muna tare da kai.
To a haƙuri. Na cewa
Na'am.
mata za su iya yanka a sannan maza suna yankan kaza.
To Malam Haruna, kamar ka fita cikin maudu'in mu, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka da dare, da wa muke Barka ka dai, da wa muke tare?
Barkan ku da ƙoƙari. Allah ya saka malama da kai mun ji maudu'i.
Amin ya Rahman.
Da lokacin wannan shi ba za mu ga jihar mashi addu'a, Allah ya ƙara mu duke shi albarka, Allah ya ƙara mai yawan da su a doron ƙasar su.
To amin, da wa muke tare?
Da suna na Alhaji Bello Amfani daga hayan banki ya shinkafa Kaduna, Najeriya.
Alhaji Bello Amfani, muna tare da kai.
Na malama, tambaya na anan game da za ka ga dai mata suna ƙoƙarin karatu koyaushe, dan mata da kuma iyayen mata da baki ɗaya. Idan aka je neman auren mata da sadi, za su matan ba su aure sai wanda yake da ɗan kumbar susa. Kuma ya mu matan za ku goyi bayan wanda bai ɗan kumbar susa ba, ko goyon bayan wanda yake da kumbar susa, ko da wancan ya yarda yana neman yarinya wani shigo da ruwan shi za a ɗauka a ba shi a ƙyale wancan wanda a gidan bai da komi. To haka rashin imani ne ko imanin ku ne ya rauni? Tambaya na kenan. Na gode, Allah ta'ala ta ce ku lafiya.
To muna godiya, to Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Da wa muke tare? Daga ina wane? Sardauna Abubakar? To Sardauna, muna tare da kai.
To ina so a yi wa mata nasiha akan waɗanda suke yin kwalliya ɗin nan, wasu za ki ga a harkar kwalliya wasu ta kashe kuɗi wajen 2,000, 3,000, 4,000, har ma 5,000 abin da ya sauwaƙa. So irin wannan kwalliyar yawanci idan suka yi ta da safe yana hana su yin sallar azahar, la'asar, magariba, wata ma har take tara sallar tun daga asuba magariba ko isha ta haɗa ta yi.
Na'am.
Tsoron ko kuma tunanin kada ta alwala ta goge wannan kwalliyar da ta yi.
Na'am.
Wannan ba karamar halaka yake kawo wa ya mace ba. Allah Ubangiji ya sa a kiyaye.
To muna godiya Malam Sardauna. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare, da wa muke tare?
Ina muku barka da warhaka, ne malama barka da zuwa.
To malama tana amsawa.
Da kuma bugawa Ibrahim Zamani abokin kwan karatu a Risana.
To garkuwa.
To, nema dai ina son malama ta dan ƙara jan hankali da jan kunne a game da irin matan da musamman yaran mata waɗanda suke goyo ko kuma ƙaramin ciki. Sai ga ƙaramin ciki gare ta bai hana ta ɗauka azumi ba, amma watan azumi in ana wata hidima gidajen ƙawayenta sai ga suna ta ɗauka abinci. Tana fita can ma ai su kankanin ciki gare su ko kuma ƙaramin yaro, alhali wannan yaro bai hana ta azumi ko ta azumi ba sa matsala komai, amma sai ta fice da wannan dan ta ɗauki abincinta gidan biki sa ranta. Sannan kuma in suka yi wannan fashin azumin sai wani azumin ya kusan dawowa kuma wata ma har azumin ya dawo kwata kwata ba ta biya. Ina son malama ta ja kunni yamma wannan mata wannan ba imani ba ne irin wannan abu.
To garkuwa, muna godiya. To amin ya Rahman. Malama, bari mu amsa na garkuwan mabuga waya wanda ya ce malama ki ɗan ƙara jan hankali ga matan da zaki ga cikin nan bai hana su zuwa gidan biki ba, amma sai su ce wai ya hana su yin azumi su je gidan biki su ta cin abinci. Kuma bayan ma haka malama sai ki ga idan lokacin ramuwan azumin yayi har wani Ramadanan ya riski wani ba su rama ba. Shin wannan malama ya maganar imanin su?
To alhamdulillahi, abinda dai za mu ce kawai ‘yan uwa a ji tsoron Allah.
Na'am.
Kada ruhusa da aka yi mana ta sa kuma mu lalace ga baki ɗaya.
Na'am.
Ko da aka yi miki sauƙi kina shayarwa ko ciki, ai kikan lura da me ke faruwa.
Na'am.
Cikin akwai cutuwa gare ki ko shi da sauransu haka ɗan.
Na'am.
Amma lafiyan ki ƙalau kamar yadda shi malamin ya faɗa, har gidan biki kina zuwa ki kwashi fate misali.
To mu daure dai mu ji tsoron Allah, dan Allah mu ji tsoron Allah mu kiyaye.
To Allah ya tsare.
Wannan shine insha Allah.
Malama, a gurguje, lokaci yana gabatowa. Sardauna daga Wudil ya ce shi yana so ne a jawo hankali ga mata waɗanda suke irin makeup ɗin nan, malama. Idan an yi sai kiga sakamakon makeup ɗin nan ga lokacin sallah zai yi, to suna ganin kuma sun kashe kuɗi da yawa wurin yi, sai kiga an bar sallah. Malama, wani jawo hankali zaki a gurguje?
Ai shi bai faɗi kuɗi ma da yawa ba, ya ce dubu ai ya kwaso A'a, shi ya kwaso 10,000, 20,000, sama da haka suna biya.
Ni ce na ƙara kenan.
Yin kwalliya ado a gurin mace ba haramun ba ne, matuƙar za ta ɓoye kwalliyarta ga waɗanda suke bai halatta su ga kwalliyar ba, ta yi domin mijinta kawai, wannan ya halatta.
Haka ne.
To amma gurin kwalliyar ma ko mijin za ta yi wa, ta yi kwalliyar da shari'a ta ba ta dama. Kada ta yi kwalliyar da za ta shiga lokacin ibada ta har ta hana mata yin ibada a kan lokaci.
To Allah ya
Sannan har yanzu a gurguje ina jan hankalin 'ya'yanmu. Malama, kwalliyar da ya magana idan har wadda na sani ne, wallahi akwai fitina a ciki, malama. Kwanan nan a gurguje aka yi gidan biki ne, 'yar uwata ake bikin. Naje na fito daga gidan haka sai wasu yara guda biyu sai na gamu da su haka sai suka gaishe ni suka wuce. Ina yo gaba sai wata daga cikin 'yan uwan na sai ta doso ta ce, baki san yaran can, baki gane su ba? Na ce a'a, ni Ce ai wance ce da wance, ashe 'ya'yan 'yan uwana ne.
Ina na gane.
An musu wani gaba ɗaya sun canza kama, malama.
Sun canza kamanni. Subhanallah.
Yanda ka san wasu dodanni, kamar wasu bebi bebi, kamar wasu aljani aljani dai ga su nan ne, Allah ya sawaka.
Subhanallah.
To mu ji tsoron Allah mu kiyaye, akwai almubazzaranci na dukiya a ciki. A dinga kwalliyar dai madaidaiciya.
To Allah ya tsare. Haka ne, to Allah Malama, sai Alhaji Bello Amfani ya ce shi yana so a ɗan wasu matan za ki ga ya ce ga ilimin suna da shi, amma sai ki ga kuma idan an zo neman auren 'ya'yansu sai su ce sai mai kuɗi.
Wallahu a'lam.
To wannan imani ya nuna haka, malama, a ce dole dole sai mai kuɗi?
Ba maganar imani ba ne, son duniya ne kawai wannan. Abinda kawai zan ce, mu ji tsoron Allah mu kiyaye. In an ce sai mai kuɗi, sai mai kuɗi, to 'ya'yanmu matasa da suke tasowa suke so su yi auren, an ce sai mai kuɗi, shi kuma bai da kuɗi. Me kike nufi, 'yar uwa? Su zauna kuma suna son auren. Kuma ku kun hana su aure sai mai kuɗi. To ƙananan yaran da suke tasowa me kuke so su yi musu?
To Allah subhanahu wataala
Allah ya tsare. Saboda haka mu ji tsoron Allah.
Allah ya tsare mu.
Na'am.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai kenan ya zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da Alheri Radio, wanda muka zauna tare da malamar tamu, Malama Binta Umar Musa, wadda ake malakabi da Kulafa'u, wanda malama ta mana cikakken bayani kusan na awa 2 akan yadda mutum zai reni imanin mu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mun ji kuma mu yi amfani da abin da malama ta faɗa. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda da yardarsa ne muka samu wannan zama da muka yi. Sannan muna godiya ga maɗaukin nauyin shirin, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, wanda bai gajiyawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin dukiyarsa, ya mazuri'arsa albarka, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinsa. Sannan godiya ga jinjina ga ita malama wadda ta bar duk abin da take ta ara mana lokacin ta har awa 2 ta zo ta mana wannan karatu. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Malama Binta Umar Musa. Malama, Allah subhanahu wata'ala ya saka miki da mafificin alkhairi, Allah ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinki, Allah ya mazuri'arki albarka, ya ƙara ilimi mai amfani. Godiya ga ɗaukacin ma'aikatan gidan DITV da Alheri Radio waɗanda suka tsaya su ma har suka ga wannan shirin ya kawo yadda yake. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya saka da mafificin alkhairi. Wanda ya sada mu da ku a fannin talabijin shine Usman Ibrahim, sai kuma wanda ya sada mu da ku daga fannin rediyo shine Abubakar Aliyu Bukar, wato MC Arewa, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai kuma ni Aisha Musa Umar wanda na jagoranci gabatarwa nike cewa mu tara zuwa ga Alkamis ta ƙarshen wani wata. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.